To fa wata sabuwa yanzu yanzu Sheikh Nura Arzai ya yi kiran muƙabala, inda ya ce lallai ko dai kai ka fito a yi wannan muƙabala da kai, ko kuma ka turo 'ya'yanka a yi muƙabala da su, kamar yadda wannan babban malamin addini yake faɗa, inda ya ce lallai kwata-kwata su a cikin addinin Musulunci ba 'yan taka haye ba ne ba. Shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Nura Arzai yana daga cikin manya-manyan malamai wanda aka naɗa su daga cikin kwamitin shura, inda 'yan Izala suka ɓata mai rai. Dalilin da ya fito yake irin wa'innan kalamai kenan. Idan ba ku manta ba, ko jiya an ga wani faifan bidiyo nashi inda ya fito yana zage-zage akan irin abubuwan da 'yan Izala suke gaya masa. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini yana daga cikin manya-manyan malaman da gwamnati ta sanya a kwamitin shura, wanda duk wani malami da ya kwaɓa ko kuma wata katobara wadda ake tunanin ya yi ɓatanci ga annabin Allah, suna daga cikin malaman da za su tsaya su tantance. In sun tantance, su miƙa ma gwamnatin Kano, ita kuma daga nan gwamnatin Kano za ta iya miƙawa kotu. To amma kuma idan ba ku manta ba, babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph lalle za ake zargin ya yi ɓatanci ga annabin Allah. Baccin wa'innan manya-manyan malaman addini sun tantance, inda kuma suka miƙa ma gwamnatin jihar Kano. Maimakon kuma a ce ita gwamnatin jihar Kano lalle ta miƙa wannan maganar kotu, to amma kwata-kwata sai ta ƙi miƙa maganar kotu, inda kuma aka samu 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka fito suka dinga ƙorafe-ƙorafe akan cewa lalle ba a yi musu adalci ba. Babu yadda za a ce wannan malamin addini lalle ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, sannan kuma shi a ƙyale shi, a ƙi yi mishi hukunci. Duk da dai dama a baya shugaban wannan ƙungiya Sheikh Bala Lau ya fito ya yi magana cewa lalle duk wani ɗan ahli sunna lalle yana tare da Sheikh Lawal Triumph, duk kuma abin da Sheikh Lawal Triumph ya faɗa lalle sa tare da shi 100%, ba gudu kuma babu ja da baya. Wanda a wannan lokaci wannan kalamai da Sheikh Bala Lau ya yi, ana ganin cewa lalle yana ba gwamnatin Najeriya barazana ne, inda aka ce lalle duk irin wannan barazanar da Sheikh Bala Lau zai fito ya yi, lalle barazanar banza ce, ba za ta hana a hukunta Lawal Triumph ba, matuƙar an kama shi da laifin da ake zargin sa. Wanda kuma duk dai da irin wannan gargaɗi da Sheikh Bala Lau ya yi, lalle bai hana yanzu 'yan ɗariƙu ba sun ɗauki wannan magana, inda suka miƙa ta kotu, domin suna son lalle ita kotu ta tilasta ma gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan sanda akan lalle wannan malami a miƙa shi kotu, domin a je a tabbatar da laifin da ake tuhumarsa, a yanke mishi hukunci kamar yadda aka yanke ma babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Wanda kuna gani shi kuma Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara shi kansa ana hangen ba ɓatanci ga fiyayyen halitta ba, an nuna ƙarfin mulki ne da kuma son zuciya. A wancan lokaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙiri-ƙiri ya kama Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara ya tura shi gidan yari ba tare da ya aikata laifin komai ba. Wanda kuma lalle kowa ya san a wancan lokaci Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara kuru-kuru ya fito ya nuna cewa lalle wannan gwamnati ta Ganduje lalle da ƙuri'a za su iya canza ta, kuma Allah kai mu lokacin zaɓe. Wanda yana daga cikin dalilin da ya sa shi Abdullahi Umar Ganduje ya fake da cewa an yi muƙabala, wannan malamin addini bai samu nasara ba, aka je aka kai shi wajen 'yan sanda. A wannan lokaci kuma daga gurin 'yan sanda aka wuce da shi kotu, inda aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wanda kuma a ka'ida shine ka kaddara a ce malamin addini an kama shi da kuskure, ba kamata ya lalle a ce an yanke mishi hukuncin kisa ba, ya kamata lalle kotu ta mishi gyara ne sai ta sake shi, in kuma hana shi wa'azi ne ma za a iya hana shi wa'azi gaba ɗaya. To amma maimakon a ce an ɗauki wannan mataki, a'a, sai aka ɗauki mataki na yanke mishi hukuncin kisa ga baki ɗaya, wanda zai iya rasa rayuwarsa. Abin da zai baka haushi shine kuma gashi a ƙasar nan tamu, ko da an yanke mutum hukuncin kisa, za ga lalle ba kashe shi ɗin za a yi ba, sai dai a kai shi gidan yari a ta ajiyar shi ya ta zama. Wanda kuma idan wata gwamnati ta zo ma za ta iya cewa lalle ta yafe mishi kuma ta yi mishi afuwa, sannan kuma za a iya sakin shi ya je ya ci gaba da rayuwa. Domin ko ita wannan gwamnati ta Abba Gida Gida, lalle ana zargin cewa lalle da idan ta hau za ta saki Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. To amma kuma gashi tunda ya hau wannan mulki shiru, bai taɓa yin magana akan wannan babban malamin addini ba. Amma kuma daga hawan shi sai kaji Sarki Sunusi Lamido Sunusi shi da aka sauke shi Shi an dawo da shi kan kujerarsa, wanda kuma tunda Abba Gida Gida ya lalle ake ta tambarwa akan wannan shari'a ta masarauta, wadda kuma ana hange lalle har ma ya sauka akan mulki wannan shari'a ta masarauta lalle ba ta taɓa karewa ba. To amma kuma shi ga wancan malamin addini wanda ke kira abi Allah abi manzon Allah, wanda shi ya kamata lalle a ce gwamnati ta yi irin wannan gata, shi ya kamata lalle a ce gwamnati ta saki. To amma kuma saboda abin tsabar son zuciya ne da kin Allah da kin manzon Allah, kwata-kwata ba a sake shi ba, kuma har yanzu ma ba a yi maganarsa ba. Kuma kuna gani lalle ko kwanan nan almajiransa sun fito sun bara kwana 14 akan cewa lalle gwamnatin Kano ta saki wannan babban malamin addini ko kuma su ɗauki matakin ɗaukar doka da hannu, inda ya ce lalle za su fito ci zanga-zanga su tada rigima a jihar Kano, kuma su je har gidan yaron Kurmawa su ɗauko wannan malamin addini su fito da shi. To ganin haka kuma sai gwamnatin Kano ta ɗauke shi lalle daga gidan yaron na Kurmawa, inda ta ɗauke shi ta bar jihar da shi gaba ɗaya, kai shi garin Abuja, inda aka ci gaba da tsare wannan babban malamin addini. Kuma baccin an je an tsare shi a can, daga nan ƴan uwa da abokan arziki da ƴaƴansa suka fito suka ci gaba da kokawa cewa lalle su ba a yi musu adalci ba, da yana jihar Kano kuma kullum suna da damar za su iya zuwa su gan shi kuma sannan su kai mishi abinci. To amma kuma yanzu an ɗauke shi daga wannan guri saboda tsabar zalunci, kuma an mai da shi Abuja. To lalle wannan abin bai musu daɗi ba, wanda kuma sun san cewa a doka ba su da iko da shi, tunda yanzu an riga an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yanzu ya riga ya zama na gwamnati, sai abin da gwamnati ta ga dama ta yi da shi. Shi bai da wani iko yanzu a bar shi a jihar Kano ko a kai shi Abuja. Yanzu duk inda gwamnati ta ga dama ta kai shi, lalle ta da ikon ta kai shi. Ɗan uwan shi ko a yaransa ko abokan arzikinsa su ba su isa sana ba, iyakar nasu kawai ido. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawai tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ina kira wanda yake jifan cewa ya zo ya aiko mun da yaransa guda uku, na haɗa su da yarana 'yan ƙanana guda uku, su yi ainihin musabakar hadisi guda 200, su karanta da ka ba tare da sun duba ba. Mu ba 'yan acaɓa ba ne a sha'anin ilimin hadisi, wallahi wallahi ba 'yan acaɓa ba ne. Na faɗa, na ƙara faɗa, amma wasu abubuwa suna sa dole ka yi wani zancen da baka so yinsa ba. Wallahi mu ba 'yan acaɓa ba ne a ilimin hadisi, wallahi ina rantsuwa, wallahi ba 'yan acaɓa ba ne mu a ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wajen mahaifina cewa Malam Mahmud Aujara, a wajen su na fara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na yi hadisi a wajen Malam Mutar Sadi Yan Tando, malami ne, ka je Yan Tando ka tambaya, dan Malam Sadi Yan Tando ne masu buga littafai ɗin nan, ɗansa ne. Mun koyi karatun hadisin manzon Allah a wajensa, kuma wallahi malami ne. Saboda haka ba take haye muke a harkar da muke, wallahi wallahi muna da asali na ilimi, kuma ba zaga kai ba, ba tsarkake kai ba. Ka san aka je faɗa ya fito ya faɗi waye shi yawa. To shi kansa mahaifin mu Malam Muhammadu Abdullah, an gane ko? To babansa limami ne yau shekara 150 da ta wuce ko 40, shine limamin Aujara. A ji a binkita, ba kyama nake a ce ni dan Aujara ba ne. An fahimci karatun da nake ko? Ba na kyamar a ce ni dan Aujara ne. Eh, ina zuwa Aujara, har yanzu ina zuwa Aujara. Masallacin Juma'a na Aujara kakana ne ya gina shi, kuma ya yi limancinsa. Eh, gazan wanda ake neman a taɓa dangantakarsa ya yi bayanin dangantakar tasa, shi kuma wanda ya taɓa dangantakar shi kuma ya zo ya faɗi ɗan wani. Muna faɗa alhamdulillah, mun gaji koyarwa, kuma mun yi koyarwa, kuma muna koyarwa. Mun gaji koyarwa, muna koyarwa. ‘Ya'yanmu ma suna nan sun gaji koyarwa. Kai ni yanzu alhamdulillah jikoki na ma sun gaji koyarwa, suna nan suna yi. Makarantuna guda shida da na kafa da sunan mahaifina suna nan, babu abin da ake illa koyar da harkar Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Ina kira wanda yake jifan cewa ya zo ya aiko mun da yaransa guda uku, na haɗa su da yarana 'yan ƙanana guda uku, su yi ainihin musabakar hadisi guda 200, su karanta da ka ba tare da sun duba ba. Ina sauraro, ina sauraro. Yanzu haka ina nan yau wata 3 masu zuwa insha Allah zan yaye yara guda 200, 'yan mata da samari, sun yi saukar Ƙur'ani, sun yi luƙuyi, Kuma kowane ɗaya daga ciki za mu faɗa lokacin ya zo. Kowace yarinya ta haddace hadisi 500 in Allah ya yarda a wannan lokacin. Ba da ka muke zaune ba, kuma ba muna faɗan wannan dan alfahari ba. Adda hadis bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu ikon tsare mutuncinmu da mutuncin ainihin waɗanda suka yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.